أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a yau muna 25 daidai ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, wadda ta yi daidai da 26 ga watan huɗu miladiya 2022. Da sha Allah ƙara haɗa mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na alfarmar wannan wata na Ramadan, wanda aka saukar da Alkur'anin a cikinsa. Kuma wannan tafsiri yana gudana ne a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji. Muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma da yardar Allah za mu tashi kan aya ta 158, inna Safa wal Marwata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Allah ce lallai dutsen Safa da kuma dutsen Marwa min sha'airillah, suna daga cikin wato ayoyi ne na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana wasu alamomi ne na aikin hajji wanda suna nan. Safa dutse ne, ƙaramin dutse ne, ba wani babban dutse ba ne can. Marwa shi ma wani ƙaramin dutse ne, amma tsakanin Safa da Marwa tafiya ce mai nisan gaske, tafiya ce wata na ɗan tsayi. To wannan dutsen yana nan wato muqabil bait, yana fuskantar ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana nan za a iya cewa kamar daga ɓangaren kudu, shi kuma wancan ɗaya dutsen yana ɗaya ɓangaren, za a iya cewa fuskar arewa kenan. To wannan dutsen Safa da Marwa, sai Allah ya ce faman hajjal baita, duk wanda ya niyya da yin aikin haji, wato da hajjatan wannan ɗaki mai alfarma, a wa'itamara ko kuma yake son zai yi umara, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tawafa bihima, wato ya kewaya su, ma'ana ya kai komo a tsakaninsu. Yadda ko kamar masallacin nan haka, da ni da mai jan baki yanzu gashi muna daga gabas, ko kuna daga yamma, kuma gashi ya nausa masallacin ya yamma. To kamar haka ne, dutsen yana daga nan inda muke na Safa, dutsen Marwa kuma yana daga can kamar inda allance yake, misali ne nake bayarwa, amma nisan tafiyar ta wuce haka, ta kai kwatankwacin a ce kamar daga nan zuwa kan kwalta can bakin titi kenan, an fahimta? Saboda haka tafiya ce sosai. To nan Safa, can Marwa. To daga wannan daidai kan dutsen Safa ɗin, daga nan mutum zai kulla abubuwan da zai kulla, Na kalmomin da sunna ta tabbatar idan kana kan dutsen za ma ka karanta wannan aya: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Za ka karanta, za kuma karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. To haka da sauran abin da ya tabbata na sunna, kai fuskanci alƙibla, kai addu'o'i. To saboda haka daga nan sai kuma ka ɗauka, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya. Akwai inda ake da alama na kore fitila haka, wadda take nuna alama kamar daga wannan fankar zuwa kamar a ce waccan fanka ta biyu, daidai nan wajen tsakiya-tsakiyar. To nan wurin akwai buƙatar ka ɗan ƙara sauri, sai mutum ya yi sassarfa. Amma mata su ba za su yi ba, sun za su ba hankali. Wanda kuma yake jagorantar mata, to shi ma ba zai gudu ya bar su ba, ba kuma zai wannan sassarfar ba. To a haka a haka kuma za ka ci gaba da tafiya bayan wannan fitila ta biyu, to sai kuma ka ci gaba da normal tafiya yadda ka saba. Ana yi, ana yi, ana yi, sai ka kai can dutsen Marwa. Nan shi ma za ka hau daidai inda yake. Saboda haka sai ka fuskanci alkibla, ka maimaita kwatankwacin abubuwan da kai wancan, ka yi addu'a, ka nema daga falala ta Ubangiji, sannan kuma sai ka sake yankowa, sai ka sake dawowa inda ka fara tafiya. To wannan da zuwanka da komowarka ya zama ta biyu kenan. In ka je ɗaya, in ka dawo biyu, ka koma uku, ka komo huɗu, ka tafi biyar, ka dawo shida, idan ka koma bakwai, to ka gama kenan. Daga nan sai ka gangare. Idan umarar ka sauke, sai ka tafi, sai ka je ka yi aski. Idan ma lokacin aikin haji ne, ka zo bayan ka yi ɗawafinka kuma ka zo ka yi Safa da Marwanka, shi ake kira sa'ayi. To shi ma shi kenan, sai ka gangara, sai ka je ka yi aski. Daga nan mayafayyar da ka suke jikinka sai ka cire suka sa kayan gida. In ko duk ba a yi wannan ba, saboda ka kana nan a cikin dako, kana nan cikin waɗannan kaya, ba damar ka sa kayan gida, ba damar mutum ya zake wa iyali, ba damar ka nemi aure, ba damar ka cire farce, ba damar ka cire gashi, ba damar ka lulluɓe kanka. Duk waɗannan ba za ka yi ba. Amma kuma su mata suna cikin hijabai su kuma da kowane kaya ita mace za ta iya yin wannan ayyuka. Amma dai za a ga suna neman farare su saka, wannan sha'awa ce ko ra'ayi. Amma ko da a tamfarta ta gida ta je ta yi, yayi abin da ake so lalle dai ta tattata jikinta, kar ta bar jikinta wato a bayyane. To yanzu ina fatan mun fahimci me ya Safa mai Marwa, haka ne ko? To wannan dutsen Safa, wancan shine ake kiransa dutsen Marwa. To alamomi ne daga cikin wato ayyuka na haji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya. Dan haka kuma hajjar baita aw tamara, wanda yayi niyya da ziyartar wannan da hajjatar ɗakin Allah mai girma a wita mara ko kuma umara, to dan haka Allah ce fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tawafa bihi ma, saboda haka ya kewaya su. Wa man tatawwa khairan, duk wanda ya zama da cewa ya biyo da biyayya da alkhairi, Allah ce fa inna Allah shakirun alim. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai yawan godiya ne da wannan biyayya tasa da ya tsaya yayi. Alimun kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne dangane da dukkan abubuwan da suke faruwa da wancan tawayen na su Banu Isra'ila cewar ba za a fuskanci alƙibla ba da sauran wasu abubuwa da suke jayayya da su. To dan Allah, dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala alimun masani ne dangane da wannan abubuwa da suke aikatawa. To wannan shine abin da ita wannan aya ta kunsa. Na muje gaba.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
To kafin wancan, wannan sa'ayi fa da aka yi magana na kaiwa da komo wannan daga Safa zuwa Marwa, wannan fatilas ne, wajibi ne a cikin aikin haji. Don haka dole sai mutum ya aikata shi. Da haka mutum ma da ya kuskure ya bar wannan sa'ayi ya kama hanya ya tafiyarsa, to fa zai koma. Don haka ya je ya ƙara wato wannan ɗawafi na ɗaki da kuma yin sa'ayi, saboda wato kun ga ai rukuni ne. To don haka in ku ba haka ba, abin da yake kai wanda yake na rukuni, kuma akwai waɗanda suka tafi akan cewa wajibci na tilas ne, ba cewa wato rukuni ba ne. To da haka abin da yake ba rukuni ba ne, wannan yin jizi a huɗu hushat, mutum ya yanka dabba, saboda haka wannan shi ne fansarsa, an hora shi. Da haka kun ga kenan ya gyara. Wallahu ta'ala a'lam. Wa innal ladzina, Allah ya ce lalle waɗanda yaktumuna ma anzalna min albayyinati, suke lallabewa suke rufe abin da muka saukar na daga ainihin wato hujjoji bayyanannu, wannan ayoyi na Allah tabaaraka wa ta'ala bayyananu da suke bujurwa da su, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, Allah ya ce bayan mun bayyana shi ga mutane fil kitab, a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan Allah na la'anta su, wa yal'anuhumul la'inun, haka nan masu la'anta kowa da kowa yana Allah ya tsine musu. Wato waɗanda suke lullubewa, mai suke rufewa? Suna rufe zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi an bayyana musu, an siffanta musu, hatta gashinsa sai da aka siffanta musu. Da haka ga kuma tambari na annabta da yake da shi a kafaɗarsa, wannan dina daga ciki. Siffarsa a fuska duk an bayyana musu, sun san shi, ya arifu na hukuma ya arifu na abu na abu, sun san shi farin sani kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. Don ‘ya'ya su ne mafi sauƙi daga gane su, su ba a ce su san su kamar yadda suka san kansu ba. Yanzu wani abu yana iya fitowa a jikinka sai zama na cewar ba ka gan shi ba ko ba ka san ma inda yake ba. Kan ga misali bayanka, abin da yake bayanka ba lalle ne ka san shi ba, abin da yake cikin wani loko daga cikin jikinka ba lalle dole ka san shi ba. Amma ɗa ba, tun yana ƙaraminsa, tun yana cikin tsirararsa yake tare da shi ka san shi har zuwa girmansa. Don haka kai ka gana sanayya ta ƙare, ka san shi farin sani. To sai ya zama na cewar da aka zo duk daga wannan bayani da Alƙur'ani da ya musu da kuma littattafan da aka ba su, sai ya zama na suna binne, suna lullubewa, suna rurrufewa saboda kada mutane su fahimta su gane. To ba sa san a fito da cewar a ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaske ne, ba gashi ba ya bayyana. To sai zama na cewa suna lullubewa cewar kada wani abu ya bayyana, mutane ba za su san wani abin da za su yi riko da shi ba. To wannan bayani na tabbatuwar annabta na nubuwa da kuma waɗannan siffofi da suka zo a cikin Ahlul kitabi min ba'd ma wannan bin nan ko ma anzalna min al-bayyinati wal huda, da kuma shari'a na abin da yake na hakika ne, shine na abin da aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na daga addini ingantacce, wanda su kun ga sun barranta da shi suka kiyarda, wanda kuma wannan shine cikar kamala da arzikin duniya da lahira. Wanda ya bi alqur'ani zai samu duniya kuma zai samu lahira da izinin Allah. To kuma wannan min ba'd ma bayyana lin nas fil kitab, bayan bayyanar da shi ga mutane ɗin nan shine mun bayyanar da shi a cikin littafin at-taura da kuma injila. Allah shi don mun bayyanar da shi a ciki. To amma kun ga tunda suka ɓoye, to ulaika yal'anuhum Allah, lalle Ubangiji yana la'antar su, ana kwashe musu albarka, ana nesanta su daga dukkanin wani alkhairi da rahama. Wannan tace tsinuwa. In aka ce an tsine maka, ma'ana kai nesa daga rahamar Ubangiji, babu kai babu samun rahamarsa, babu kai babu samun duk wani alkhairi, ba za ka same shi ba. To Ubangiji yana wannan la'anta, sannan wa yal'anuhum la'inun, sai abun ya gangaro kansu dai da la'antar kamar kalmar la'ikatu wal mu'minin, kamar mala'iku su za su ci gaba da tsine musu, tunda suka binne ba za su bayyana ba, to su ma ana Allah ya tsine musu. Mala'iku na yi, kuma mu'mine ma a cikin mutane, kun ga su ma suna ta bayani, suna su ma Allah wadare, Allah kuma ya tsine. Na je gaba.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illal ladina tabu wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba sannan kuma suka gyara. Ashe idan kana kan ba daidai ba, abin da ake so ka fahimci ba daidai ba ne ko kuma wa'azi ya zo maka, to ka gaggauta kawai sai ka ce Allah na tuba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe maka wannan abin da ka aikata. To sai waɗanda suka tuba wa aslahu kuma suka inganta wa bayyano, suka dawo abin nan da suke koyewa yanzu suka zo suna bayyana shi karara, su da suna ce ai ma'aikin Allah nan ashe gaske ne ba, ai shine wanda dai gashi nan littafin At-Taura, littafin Injila duk sun kawo maganar alƙibla duka da manzo Allah zai fuskanta duka, ai an kawo, ai gaske ne. To suka dawo suka yi bayani, sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, waɗannan su ne Allah yake karɓar tubansu. Ma'ana suka da suka ce sun tuba, to Allah zai karɓi tuba. Duk sabon da za ka yi wa Allah, duk abin da kai na sabo, rana ɗaya idan Allah shirya da kai ka fahimta, to wanka da ka ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe maka, Allah zai karɓi tubanka. Don haka Allah zai wanke ka. Babbar matsala ita ce haƙƙin wani, mutum ya je ya sata ko ya keta alfarmarsa, ya satan masa mota, ya satan masa waya, ya je ya zina da iyalinsa, kun gani? To duka wannan ya taka haƙƙinsa na shari'a. Na haka wannan idan ya yafe masa shi kenan, in kuma ya yafe masa ba, to ma je lahira Allah ba ya yafe wannan, Allah ba zai yafe ba. Mai wannan haƙƙin shi za ka nemi cewa ya yafe maka. Shi ya za ka ce wa shuruɗu tawbati guda uku ne: annadam ala ma fata ko wanda ya to Allah ya auda ila zambi, na uku an ya taruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Shine niyyar wannan annadam, yin nadama akan abin da ya wuce, abin da ya sanya aikata ɗin nan ya da ya zauna yana damarsa, yanzu shi da mutuncinsa ya dinga faɗa yanzu da girma na da sanin ya kamata, amma na zo na keta alfarma Ubangiji, Allah na bari, Allah na daina. To shine annadamu alama fata. Abu na biyu wanda ya to Allah ya auda ila zambi, yayi niyyar ba zai ƙara yin wannan irin wannan laifin ba, wannan zunubin ya bar shi hata hata har abada. Dan idan ya koma ya nuna kenan bai taubatar nasuha ba. Allah ku ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku wadanda ka ba da gaskiya, ku tuba zuwa ga Allah tuban dan ba ƙara, tuba na gaskiya, tuban da inda ka ce ba za ka ƙara ba, to ba za ka sake ba. Amma kada ka ce ba za ka ƙara ba kuma sannan kuma aka ka ƙara komawa gidan jiya, to baka kyauta ba, wannan ba tuba ba ne. To sannan na uku, bayan niyya ba zai ƙara komawa ba, sannan wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, ya bar wannan saban da yake yi a lokacin. Ba zai ce yanzu giyar da take gabansa sai ya gama shanye ta zai tuba ba. A tun da yanzu Allah ya taimake shi ya yi kurɓa ɗaya, sai ya tuna Allah, sai ya ce subhanallah, sai ajiye, sai ce wallahi ba za kuma shan giyan nan ba, ni dai na tuba. To kada ya ce daga in na ƙarasa wannan, saboda ya tunanin watakila asarar kudinsa ko kuma dai wani abu dai na daban. A'a, yanzu tun da wa'azi ya zo masa ya faɗaka, to wannan sai tattale ta kawai, ya zama da ita, ya yi watsi da ita. Amma yanzu yana kurɓa yana Allah ya daga kan wannan dai ba za a sake ba sha Allah. To ai kun ga da sauran matsala ko? Ya tafi zane yake yi, sai ce to, ko kuma kafin ya shiga ya fara zanar yana ganin a ya ba da kudinsa, sai tuna Allah, wa'azi ya zo masa. To abin da ya kamata ya sai ya ce kai Allah na tuba. Ba cewa zai daga kan wannan zinar to ba zai sake ba. In luwaɗi ne cewa daga kan wannan, a ai bari za ka yi kawai mala, shi kenan. In ka bari ka bari. To wannan haka ake so. Ba a so Mutum sai ya gama barna, bayan wa'azi ya zo masa kuma sannan ya ce ba zai bari ba, to wannan yana daga cikin kurakurai manya-manya, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya san haka. Allah ta'ala ya datar da mu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To can akwai dan guntun karashe da ya ce fa ulaika atubu alaihim, lalle Ubangiji zai karɓi tuban su, wa ana tawwabur rahim. Shine Allah ya ce shi mai yawan karɓar tuba ne ko mai yawan jin kai ne. Wannan alfarma ce ta Ubangiji. Da yawa gashi a raye zaka samu mutumin da zaka saba masa ka bashi hakurin duniya ya ce ba zai haƙura ba, amma Ubangiji da ka dawo kace kana neman ya yafe maka, sai ya yafe maka. Kuma Ubangiji ya fi ka farin ciki ba da wannan tuban da kake yi. Dan akwai kun ga ya zo cikin hadisul qudsi, wani bawan Allah da ya tafi dokar daji, ya tafi da dabbarsa da guzurinsa duk akai na kayan abincin da zai dinga ci. Ba kowa a dajin nan, babu gida gaba babu gida baya. Kawai sai dabbar nan ya je ya dan kishin gida, sai dabbar nan ta tabbata bata. Gashi a daji bai san ina zai dosa ba. Ya zo ya zauna ya jugun ya mai da lamarinsa ga Allah. Ubangiji ka taimake ni, Allah ka fitar da ni, Allah ka ba mafita. Can daga kansa kawai da zai yi, sai ga Allah ya kawo dabbar kansa ya tsere ta. Allah ya bayyana ta. Saboda farin ciki sai cewa ya Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya taɓa kuskure sai ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki, ba wai da gangami ba. Kun ga shi ne bawan Allah ko? Amma sai ya juyar da abun upside down, sai ce Allah ne bawansa shi kuma ubangijinsa. To wannan kuskuren da ya jaye wannan farin cikin, ce Ubangiji ya fi shi wannan farin cikin da tuban da yake, da za ka zo kana ce Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ya fi ka farin ciki da kada yanzu kake tuba. To kun ga me yasa ba za mu tubar wa Allah ba? Da haka yadda Allah yake da buƙatar mu zo mu tuban nan, to mu tuba, kar mu ci gaba da yin laifi har mutuwa ta zo ta riske mu, kuma mutuwa ta ɗauke mu mu koma gaban Allah alhali muna masu laifi. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce innal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kun ga suka mutu suna kafirai, kun ga waɗannan ba su yadda sun tuba ba kenan. To duk waɗanda suka yi rayuwar kafirci har suka mutu suna kafirai, Allah ce ulaika alaihim lanatullah, waɗannan lalle Allah ta'ala ya tsine musu, Allah ya la'ance su. Kun ga babu su babu alkhairi, babu su kuma babu samun rahmar Ubangiji, Allah ya kare. Dan haka ya ce ulaika alaihim lanatullah, lalle akwai tsinuwar Allah tare da su, wal mala'ikati, haka nan kuma ta mala'iku, wan nasu ajma'in, da kuma mutane gabaki ɗaya. Kowa matan da sun mutu suna kafirci, su ba za su saurara ba, za su ɗaga ƙafa ba. To don haka tsinuwar mutane ma tana nan tana nan su, masu alatsi ne suna masu alatsi ne, Allah ya kare. Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan alatsi ne din, la yukhaffafu anhum al'azab. Sannan Allah ya ce ba za a saurara masa azaba ba, babu sauƙi azaba, kawai ta farfasa su za a yi tai. Dan haka walahum wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara masu ba, babu sauƙi babu kuma saurare. Allah ya kiyaye. Akwai musiba ba, akwai bala'i, amma mutane kowa zai tsira da yardar Allah matuƙar ya ji wa'azi, ya gane, ya fahimta, ya haƙura da sabon Allah, ya zo ya ba Allah da gaskiya, a to wannan ba shi da wata matsala. To waɗannan ayoyin daga kan aya ta 159 zuwa kan wannan ta 162 ayoyi ne da suke mana bayani tiryan-tiryan da za mu lura da wasu abubuwa. Wato haramcin na ɓoye ilimi. Idan kana da ilimi, ba ɗaki za ka shige ka ce kai fa za ka ji da kanka, babu ruwanka da sauran jama'a. A idan Allah ya baka ilimi, na farko dai a ga zahirin aikin ilimin a tare da kai. Abu na biyu, Ka karantar da gidanka da shi. Abu na uku, a fito waje a gaya mutane, domin ya zo cikin ingantaccen hadisi, man katama ilman aljamahu Allahu bil jami'in nar. Ubai abin nan manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗin duk wanda ya ɓoye ilimi, Allah zai masa linzami da abin nan dan linzamin wuta ɗin nan haka. Saboda haka a zo kun ga ana jansa, to kun ga ku ai matsala ce. To da kuma gashi idan mutum zaka wannan, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗin, ballagu anni walau aya, ka isar mun koda da aya ƙwaya ɗaya ne, aya ɗaya Allah ya sanar da kai. To don haka kai ƙoƙari kaga cewar wannan ayar ƙwaya ɗaya baka binne ta ka riƙe ba, ka fito ka bayyana ta duniya ta sani. To shi yasa Allah yake faɗin innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinat, lalle waɗanda suka kasance suna ɓoye abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar na daga hujja da bayani, to har zuwa ƙarshen aya. Abu na biyu, shar'in tuba daga barna a cikin zalunci da mutum yake, da duk abin da ya danganci wato jahilci, da samun gyara daga irin wannan barna, da kuma yin bayani da canjawa dangane da irin abin da mutum ya je fada, da bayyana abin da ya ɓoye ɗin, da kuma bayar da duk wani abin da ya san ya karɓe shi ba da haƙƙi ba, to mayar da mutane kayansu. Wannan ne mana bayani ya gabata. To haka kuma man kafara wa mata ala kufrihi, wanda ya kafirta kuma ya mutu akan kafircinsa, to fa tare da sauran mutane, to fa za a jefa shi a wuta ne ba da mautihi, bayan mutuwarsa, khalidan fil azabi, kuma zai dawoma a cikin azaba mukhallidan. Idan aka sa shi khalidan mukhallidan har abada, in ya shiga ya shiga kenan, ba zai fito ba. Kuma la yukhaffafu anhu, ba za a saurara masa ba. Wala yanzuru fa ya'tadiru, maganar cewar ya nemi wani hanzari a ce an masa hanzari an ƙyale, a babu sassauci. Kuma ba zai fita daga cikin wannan azabar lantana ma ya samu dan sauƙi sauƙi ya ce bari ya sha iska. Babu shan iska, babu shan ruwa. Idan ya nemi ruwa, ruwan zafi za a bashi. Faqat a'ahu, Allah ya ce sai yan hanjin nasu dinga tsantsankewa. Wala ya zo illa Allah ya kare mu. Dan haka mutum duk abin da zai yi, kada ya kuskure ya fada cikin wuta, domin ita wutar ba ta da sauƙi. To a ƙarshe kuma kun ga aya ta nuna mana, ko in ce daga cikin ayoyin ko ta nuna halaccin ala'anci mutumin da ya zama da cewar an yi an yi da shi game da sako ya bari, ya ƙi ya bari. Sannan ce wannan da tsinanne ne, kai dai Allah tsine maka albarka, to ba ilimi ba. To an yi an yi, amma ya zo shi kenan, shi kullum a gaban mutane ma bayyanawa yake, ko yana nuna to menene. To kun ga wannan ba mutumin arziki ba ne, kuma yana nuna ya yi fito na fito da Allah, kuma yana nufin kenan kun ga har abada ba zai tuba ba. To irin wannan don Allah an ce su ba a yi laifi ba. To don haka sai mai ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye, mu zama da matanmu. Allah ta'ala ya datar da mu. Na mu je gaba. Wailahu.
فإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, lalle Ubangijinku ai Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, ba guda biyu ba ne, ba uku ba kamar yadda suke faɗa, salisu salasa, ai ba guda uku ba ne. Ubangijin kunnan Ubangiji ne ƙwaya ɗaya. Lafazin da Alqur'ani ya kawo shi da al'ilahu illa lillahi subhanahu wa ta'ala. To kun ga cewar ilahun nan ai al-ma'bud bi haqqin, wanda ya cancanta da bauta, wanda in ba shi ba to saboda haka wannan bauta ta ɓaci. To amma shi Allah subhanahu wataala huwa al-ilahu al-haq al-ma'bud bi haqq, wato shine Ubangiji ƙwaya ɗaya, Ubangiji na gaske kuma wanda ake bauta da gaskiya. La ilaha illahu, babu wani abun bauta sai shi. Allah ya ce huwa rahmanur rahim, La ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya shi ar-rahman. Allah shine mai tausayi kuma ar-rahim mai jan kai. Da haka mai da ya ce wa ilahukum nan ubangijin nan naku ilahun wahid, Ubangiji ne guda ɗaya, wato a cikin zatinsa da siffarsa, haka a cikin rububiyarsa. Fala khaliq wala raziq wala mudabbiru lil kauni wal hayati illa hu. Duk al'amarin nan na halitta, ko mutum ko sama ko ƙasa ko dabbobi ko tsirrai ko ruwan sama da sauransu, to duka waɗannan gaba ɗaya da arziki da jujjuya al'amura na kasancewarsa da kuma rayuwa, to fa shi kaɗai ne. Wannan babu wani wanda yake tarayya a cikin wannan harka ta sa, rububiyya ta sace shi yake yi, ba wani wanda zai yi idan ba shi ba. Haka a cikin uluhiyya, dangane da abin da ya shawo bauta masa, wala ma abu da bi haqqin suwahu, babu wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya koma da bayansa, kowaye wanda za su bauta wa saniya ko wata dabba ko wani itace ko dutse, duka wannan sabon Allah suke yi, shirka ce. Ko wani babban malami ko shehi ko wane ne ko sarki, a ce za a tsaye da shi saboda haka a ce shi ya isa shi zai bayar, a'a, bai isa ba, ba kuma zai iya ba, ba zai iya bayarwa ba. Don haka wajibi ne mu kiyaye mu tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin dukkanin abin da ya shafi bautar mu, kada mai don bauta wani Ubangiji wanda ba shi ba. Na muje gaba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama yin bayani akan wajibcin abu da ilimi, wannan shari'a ta zo saboda haka a baza shi, kuma ya haramta dukkanin wani abu na koye wani labari da ya zo cikin littafinsa, kuma sannan da maganar kaɗaita shi a cikin bauta shi shi kaɗai. To bayan wannan, to kun ga sai kuma Ubangiji sai ya duro sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai guda bakwai da Allah ya wal ardi da kuma ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassaɓawar dare da yini. Yanzu ga shi muna neman ko in ce ma mun yi yammaci, idan an jima kaɗan dare ya shigo, can bawan wasu awanni sai a ce gari ya waye. Allah kenan. To banda Allah waye sai wannan ginin sammai gaba ɗaya, ku duba ku gani, waye sai wannan? Babu shi sai Allah. To a sake ƙarfafa mana lalle abin bautar na abin bauta ne guda ɗaya, domin ga mai kayan ga mai yi, shi ya kamata a bautawa, ba waɗancan da aka ajiye su a matsayin gumaka, ba sa motsi, ba sa magana, ba sa iya tafiya, ba sa iya bayarwa, ba su ba kansu ba balle su wa wani. To me ya kai ka kuma kai ka ce za ka bauta musu? Amma ga wanda yake yi, ya yi sama ya yi ƙasai duk gaba ɗaya. Sannan waqtilafil laili wan nahar, da saɓawar dare da rana. Yanzu kun ga a nuri fa yanzu haka magariba ta riga ta yi, an sha ruwa, ko ba haka ba ne? Idan ka tafi wani wurin yanzu tsakar dare, dare yayi. In ka tafi wani wurin yanzu gari ne yake neman yawa. Kun gani? To haka lamarin yake. Yanzu ko mu yanzu nan tsakaninmu da misali ka ɗauki Maiduguri, irin su Adamawa, irin su Gombe, kun ga sai sun sha ruwa muke shan ruwa, saboda akwai bambanci. Sanda su ranar za ta faɗi, to mu ko nan ba ta faɗi ba. Mu ma kuma nan yanzu irin su Lagos, Duk muna riga su shan ruwa. Saboda me? Rana tana riga faɗuwa a nan kafin ta faɗi can. Shi yasa idan aka kalli kalanda za ku ga akwai ƙari da ake yi, sai a ce kamar jiha kaza da kaza da kaza su shan ruwansu to sai lokaci kaza. To wannan yana daga cikin wannan sassaɓawa na hudowar rana da kuma faɗuwarta. Gashi kun ga cikin awa 24 rana kullum awa 24 nan, sannan kuma wata shida, wannan watanni guda shida su kuma suna kasancewa kun ga a rana, watanni shida suna kasancewa a dare. Shi ne aka haɗa shida da shida wata nawa kenan? Wata 12. Don haka a shekara wata 12 yaya wata nawa zai ba da shekara? 15. Kun gade shi zai ba da shekara. To kun ji yadda lamarin yake tafiya. Waqtu dafin layl wannan har kenan, wanda yake wato juyar da ko ya shigar da ya batar da ɗaya a cikin ɗaya domin amfanin mu bayi, yadda ba zai zame mana koyaushe rana ba, haka kuma walal lailu da'ima, a ce koyaushe dare ne, ai da ba ku ji daɗin rayuwa ba. Amma ku duba ku gani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yi mana kuma wannan ranar tana da amfani sosai a cikin al'amuran. Idan mun yi shanya ya zada ba rana ya za a yi? Idan muka yi gini idan babu rana ya za a yi? Haka za mu tare gidan ɗanye ne da haka ƙarshe ya zo ya rubuto da mu? Kun gabe ba. Haka idan shukokin da ake yi ne, ita kanta shukar akwai sanda take buƙatar rana, ba ruwan yanzu take buƙata ba. Idan ta ɗuri ciki wannan shukar taka, saboda haka yanzu so kake rana ta gasa ta domin ta bushe. In ka yanke ma ka kawo gida, ƙoƙari kake ka shanya a yi mai a bushe, ka ɗebo barkwananka ya bushe, tattasanka zai riɓe idan yana ɗanye, sai dai ka shanya ya yi mai ya nemi rana ya bushe. To kun ga ta ko'ina kenan, ashe akwai wani amfani. To haka dare, waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Allah ya sanya mana wannan rana, ita ranar sai ta zamanto ta kaiwa da komowa, ta kaiwa da komowa ce. A je kasuwa, a tafi kamfani, a tafi aiki, a yi zirga-zirga da duk wani abin da za a yi. Amma dare ba, sai je ka shimfiɗe ba ɓarin jikinka ka kwanta sai bacci, sai Allah ba ka hutu kuma da ka hutar da wannan jiki naka. To kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To da an bar mana rana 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 rana, to yaushe ma za ka huta? Yaushe za ka ji daɗin rayuwar? In aka ce maka dare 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 dare, gari ya ƙi wayewa, ya za ka ji? Saboda haka nan ma kuma an fuskanci matsala. Don haka mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana irin wannan tarin ni'imomi. Sannan bayan waqti lafin layli wan nahari, sai ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da kuma jirgi wanda yake tafiya a cikin kogi da abin da yake yanfa'u an-nas, zai amfani mutane. Duba ku gani yanzu daga uwa duniya sai tafiyar watanni, amma kana zaune a nan sai ya kawo maka motoci, ya kawo maka kayayyakin mashina, injina, kayan kere-kere. Haka za a lafto shi ya shigo cikin ruwa. Hatta wannan man da muke amfani da shi, ku duba ku gani ba, wanda ba tataccen ba shi ake ɗiba a fitar da shi gurɓataccen, a gyara shi kuma ɗoro shi akan jirgin ruwa ya zo kun gai ka mana amfani, mu ci gaba da zubawa a motocinmu da mashinanmu da sauran injinan da suke amfani da man fetur. Kun ga sai a dinga amfani da su. Wannan babban alkhairi ne. To kun ga da babu jirgin ruwa ya za a yi? Wa zai shiga ruwa? Wa zai linkayar? Ina mutane za su iya? Ya ce ma an zalallahu minas sama, da abin da Allah yake saukarwa na daga ruwan sama, min ma'in na daga ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya ce sai ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Yanzu idan kuka kalli ƙasa a yanzu a bushe take kamas.
Ai yanzu Allah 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 muke mu samu ruwa saboda ƙasar ta jiƙu, ɗan ruwan da yake fitowa a rijiyoyi a samu rijiya ta yi sama, bohol-bohol da ake da su saboda haka su masu yi sama, sannan shuka ta fito, sannan hatta azumin da muke yi mu samu sauƙin wannan zafin ranar, maƙogwaronmu ba zai bushe ba, ya wuya dinga ɗaukewa. A zo alarama shi ma yana jin bakin da ƙyar, mai fassara shi ma da ƙyar, ko ba haka ba? Saboda haka rana ta yi rana kenan, rana ta daki mutane. To muna son a samu ruwa. To wannan ruwan wani babban arziki ne da Allah ta'ala yake saukarwa, daidai da tufafin nan fa da muke sakawa. Da babu ruwan sama ina za mu samu? Ba za mu samu. Ko waɗanda suke ɗaura ganye a baya, kun ga sun ɗaura ganye ne bayan ruwan sama ya sauka, wannan bishiyoyi sun fitar da ganyayyakin suka cira suke sakawa. To hata rigunan mu kun ga ana samar da riguna daga me? Daga auduga. Auduga ce za a je a kai ta, saboda haka a sarrafa ta, a gyara ta, a yi kaɗi, a sassaƙa, saboda haka a ɗauko a kawo maka. Yanzu ka samu yadi ka ba wa tele ya tsarge ya ɗinke, saboda haka sai ka ci gaba da sakawa. To kun ga da babu ruwan sama duk wannan ba zai samu ba. To wannan Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Sannan wa batha fiha min kulli dabba. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka watso a cikin ƙasan nan na daga ainihin wato dabbobi, wato halittu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Su ne waɗannan dabbobi, wato akan ita bayan ƙasar sai Ubangiji ya rayar a cikinta na daga sauran nau'i na halitta. Ubangiji saboda haka ya zuzzuba su. Sannan bugu da ƙari ya ce wa tasrifin riyah, da kuma sarrafa iskoki, wanda da babu iska da mun sha wahala. Duk rayuwarmu in aka ce babu iska, an takure iska, Allah ya tsaye da iska cak, to lalle da mun shiga uku. Iskar nan ita muke shaƙa mu ji daɗi, ita take hura mu jikin mai ɗanyi sanyi, ita take fifita mu samu bacci mai daɗi. Da babu ita, babu likitan da ya isa ya ce zai sama maka iska. Da oxygen ɗin nan da ake saka mutane, mutum a dinga ɗan janyo masa numfashi, kuna kallon da yake da muguwar tsada. Idan aka zo aka maka bil sai hankalinka ya tashi. Ai akwai wani bawan Allah da aka taɓa kwantar da shi a asibiti, suka shaƙa masa a duk awa ɗaya ina jin ya kama ko wajen dubu nawa ne, na manta kan kuɗin. Fashi ya yi da kuka shi ma. Aka ce lafiya mai yake damun? Sai ce Allah ba komai. Ya ce kawai yawan kuɗin nan da ya ga shekararsa nawa yanzu a raye, Allah bai yanka masa wani abin da zai biya ba. Da Allah ya ga dama sai ya ce kowa ya sha ya je ya kai kudinsa masallaci. Ko yau iska yau da ka sha saboda haka sai ka biya Allah. Amma Allah ya ce a kai masallaci a raya masallaci. Don Allah ya za a yi? Ya za a yi? A asibiti dai ba za su shaƙa maka ba sai ka biya. Kun ga masallaci ma sai a ce to in liman ne mai karɓa, to liman a biya kuɗi saboda haka ka saka musu iska. In babu kuɗi saboda haka shi kenan kowa ya je ka sai mahuci sai da kuɗi, ko fanka sai da kuɗi, AC sai da kuɗi, ko ba haka ba ne? Amma iskar Allah ba nawa ka biya? Ba ko kobo. To kuma sannan Allah ya ce ka daina saba masa, ka ce ba za ka bari ba. Yanzu ba da wani zai zo ya shiga gabanka ya ce na rantse da Allah iskar yau wallahi ba za ka sha ba, na yi gabanka a jikinka. Nan Allah ya sai hana ka ka sha iska, ba zai bi isa ba. Ya zo ya ce yanzu ya yi katanga ya kare ƙofar gidanka saboda kar ka sha iska, to ta sama Allah zai sauko maka da ita. Sai ka ce oho, yi ta yin katanga, in ka ga dama maka zage gidan gaba ɗaya da katanga, iska sai ka sha. To wannan sarrafa iskoki na Allah ne, Allah shi yake yin wannan. Don haka in baka bauta masa ba, ya za ka bauta ba? Yaya mai aiki daban, wanda za ka biya kuɗin aiki daban, ai baka kyauta ba. Shi yasa wannan tarayya da ake wa Allah, mutum ya je ya dinga bautar wani ko ya haɗa Allah da wani a wajen bautar, wannan haramun ne. Duk wanda ya wannan wallahi bai kyauta ba.
Saboda haka kuma zai haɗu da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba, Allah zai masa hukunci. Da aka wata sarrafin riya, kuma sannan yake sarrafa waɗannan iskoki, wasu habil musakhar, da kuma giragizai abun horewa, baina sama'i wal ard, wanda da suke tsakanin sama da ƙasa. Shi kansa girgijen da yake zubo da ruwan bai kai nisa ya sama can ba. Malamai suka ce, masana kimiyya, da ya yi sama to kankara zai tawatso wa mutane, amma sai Allah sai ya yi ƙasa-ƙasa da shi. Da ya yi ƙasa-ƙasa kuma da yawa, tsawa sai ta dame mu. Saboda haka sai dai mu dinga jin tsawa da walƙiya tar tar, mun ga da ba za mu ji daɗi ba. Amma sai Allah ya fi wannan girgijen tsakanin sama da ƙasa, saboda haka yi makale shi a nan wurin. Kawai in lokaci ya kawai shi kenan sai ya zubo ruwa ca. Ba kuran kwatsatsawa tana faɗuwa ba, in ta faɗo mai take bari? Kun ga bishiyoyi fa duk ƙone ba suke, bishiyoyi faɗuwa suke. Idan kwaran kwatsa ta ci karo da mutum kuwa, ta rasa shi take ta kona shi. To kun ga sai Allah ya ɗauki wannan, ba ƙarama alfarma Allah ya mana. Allah mun gode maka, wannan ni'ima ce. To dukkanin waɗannan Allah ce la ayatin liqaumin yaqilun, ayoyi ne fa amma ga ma'abota hankali wanda za su zauna sai tunani su ce gaskiyar magana wannan kan nazarin ya kai. Allah an banda kai, Allah ba za mu bauta wani ba. Allah in banda kai, Allah ba za mu kula wani ba. Ba za mu yadda mu ce saboda haka za mu bauta wani ba kai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane ko? To don haka akwai alkhairi mai yawa. Waɗannan ayoyi sun fito mana dai da kalmar ta la ilaha illallah, ta cewar ba ibada ba za ta inganta ba ga wani Allah, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine cancanci wannan bauta. Kuma ita waɗannan ayoyi alkauniyya fi samawati wal ardi tasbutu wujudullahi ta'ala rabban wa ilahan. Waɗannan ayoyi na kauniyya cikin abin da yake na waɗannan halittar samai da ƙasai suna tabbatar da samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a matsayin Ubangiji. Shine Allah shi kadai wanda ya cika da dukkanin kamala, wanda ya tsarkaka an kullu nau'in nuqsan, wanda tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka daga dukkanin wata tawaya. Allah ba shi da wannan tawaya. Wannan ayoyi to saboda haka sun sauka suna masu tabbatar da samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tabbatuwar Allah a matsayin Ubangiji kuma abin bauta shi shi kadai. Sannan kuma suna da tabbatar da annubuwa al-mahdiyya, wannan mahmadiyya, wa taqarrur risalatahu. Wannan na tabbatar da manzanci abin godewa, annabta abin godewa, da tabbatar da manzancin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma tana nuna mana amfani mai yawa yankakku na daga ayoyin da suka zo a cikin littafin Allah da kuma ayoyin da suka kasance da kuma keɓantattu na mutane masu hankali waɗanda ba sa biya son zuciyarsu domin su gane abin da Allah ya saukar. Don haka sai su tsaya sai aikin da ya dace. Kenan za mu kwana insha Allah ta'ala. Duk da na ga akwai 'yan tambayoyi da za mu sai mu amsa su. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, to za mu tashi akan ayata 165 insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda na ambata mana a sallar asuba, insha Allah jibi za mu rufe tafsirin mu idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai kuma Allah ya nuna mana daga wannan ranar Juma'a, to sai kuma idan Ubangiji ya kai mu wata shekara insha Allah sai mu daura, tare da cewa sauran karatutuka na masallaci duka za a dawo da su a ci gaba da karanta insha Allah, a ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya gatar da mu kuma Allah ya karɓa mana. Wannan mai tambaya ta farko ce, malam, ina so a mun ƙarin bayani akan tambayoyin da ake yi wa mutum a kabarinsa. Allah ya ƙara malam nisan kwana. To amin, masha Allah. To dangane da tambayar kabari, tambayoyi da kullum ana faɗar su. Idan bawa aka sa shi a cikin kabari, akwai mala'iku guda biyu da ake kiransu, ɗaya Munkar, ɗaya Nakir. To da an saka ka, kafin ma waɗanda suka binne ka su bar wajen, za a zo a fara yi maka tambaya.
Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan kuka binne dan uwanku ku roƙa masa gafarar Allah da kuma samun furici, wato ya amsa waɗannan tambayoyi da za a masa. Allahumma ghfir lahu, Allahumma thabbithu. Wannan kowa ya faɗa haka sau uku. Allahumma ghfir lahu, ya Allah kai masa gafara. Allahumma thabbithu, Allah ka bashi damar furta abin da za a tambaye shi. To irin tambayoyin da ake yi masa shine na farko ubangijinsa, shi ne marrabu, wani ne ubangijinsa? Lalle ya amsa wani. Idan ya ba da amsa, rabbi Allahu alladhi khalaqani, ai Allah shine Ubangiji na wanda ya halicce ni, kamar yadda aka yi bayanin nan na ƙarshen karatunmu na yau. To don haka ya ci wannan tambaya. Sannan za a tambaye shi, wa man nabiyika, wani ne annabinka? Sai ya amsa, sai ce ya annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan wannan ma ya ci. Za a tambaye shi menene addininsa? Cewa ne addini na musulunci. Bai kamo wani addini daban ya faɗa ba, ce shi ɗan addinin Buda ne ko ɗan addinin wane ne, to shi kenan wannan ma ya ce. Wannan na annabta nama shi ne, me za ka ce game da wanda aka aiko maka? Ce a manzona ne kuma ya san da manzanci kuma ne masa biyayya na karɓa. Ce to alhamdulillah. Wani littafi kake aiki da shi? Ko ce a littafin nan alƙur'ani. Ce to alhamdulillah. In dai ka iya amsa waɗannan tambayoyi to ka rabauta ka tsira, kwance kabari za ta yi ma daɗi. Amma ka zo aka yi wannan tambayoyin, ka yi abin da ka gaya ma a duniya, wallahi baka isa ka amsa ba. Domin aya ta faɗa yi tabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan furucin Ubangiji Allah yana tabbatar da su ne lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani a duniya ba su yi sakaci ba, sun ba Allah. Kar ka ɗauka bari ka sheƙe ayarka ka yi abin da ka ga dama, amma kana roƙon Allah, ya Ubangiji Allah ta'ala, Allah ka bani iko ranar alkiyama amsa. Saboda haka kawai sai a saka a kabari, kai ka ci bulis kayo mu mun zo mun yi sallah, mu mun zo mun yi karatu, mu mun zo mun ji karatu, mu mun zo mun yi kaza. Sannan kuma kawai sai ka tafi lahira, sai ka ce wai a'a kai mu yanzu duk wannan daure da muka yi, kai kuma baka daure ba, kuma sannan ka ce ka wuce ko mu wuce tare da kai. A hawa, ai mala'ika riko rigar ka zai. Don haka ana tambayar ka tunda baka tsaya ka kiyaye a duniya ba, sai ka je na hahu, wai ban sani ba, la adari, ban sani ba. Shine wannan hahu, ai la adari, wallahi ban sani ba. Baka san Ubangijinka ba? Eh. Baka san annabinka ba? Eh. Baka san addininka ba? Eh, wallahi ban sani ba. Ya marere ce. To su ko babu ruwan su wannan mala'ikun. In ka marere ce wallahi kai a banza. Su la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna da wata gudumar da idan aka daki dutse da ita sai ta tarwatse. To da ita wallahi za su jibge ka, kana cewa baka sani ba, wallahi sai jibga yi. Saboda haka wannan dukan da ake maka, duk sauran halittu suna ji ana kirɓarka, amma mutum da aljan ba za su ji ba. Don haka duk mutanen da suke wannan wurin, kai kuma kana jin takun sawun takalman san da suka barka suke tafiya. An da maka da ranka, an tashe ka, kun taka kun juya kuna tafiya, amma ina bai isa ya tashi ba, bai isa ya fito ba, bai isa ya biyo ku ba, kuma bai isa ya yi ihun da za ku jiyo ba. Ya yi ta ihun, wannan sunansa ihun ka banza, gara ma ka yi shiru don ba zai ma amfani ba. To wannan dai a taƙaice shine ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi tambayoyin kabari. Allahu a'lam. Ne ce Allah ƙara mana lafiya da nisan kwana, ina neman ƙarin bayani akan sallah, yadda ake yin ta da kuma sunnoninta da farillanta. Na gode mala. A wannan ka tafi islamiyya kuma mana ko saboda Allah, eh ba kuɗin Laraba ba komai, yanzu ka zo a ce sai an maka gwari-gwari farillan sallah, sunnonin sallah. Eh to amma dai a taƙaice ita sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yin sallah. Yadda aka ga ma'aikin Allah yana sallah, to haka ake so a yi. Na farko in zaka zo mata, ka zo mata cikin nutsuwa.
Ka fuskanci alƙibla, ka tsaya ƙyan, ba soshe-soshe, ba waige-waige, kana juyawa to ka barar da sallarka in ka ba alƙibla baya. Amma ka nutsu, banda susa, banda waige, banda kalle-kalle, kalli inda za ka ɗora goshinka idan kana tsaye. Ka tsaya ka yi karatu mai kyau, sannan ka tashi ruku'u ka yi ruku'u mai kyau, kar ka ƙobare, ka miƙar da bayanka, ka sa hannayenka akan gwiwoyinka, ka miƙar da kanka sai daidai da kanka, wato bayanka ya miƙe kamar miƙewar littafin nan, saboda aka yi seti ta yadda idan aka ɗora ƙwarya, ƙwaryar nan za ta iya tsayawa, za ta tsaya ɗan ba tare da cewar ta tuntsire ba. To haka ake so ka miƙar da baya, ka yi wannan tasbihan da suke cikin ruku'u, sannan ka ɗago daga ruku'u ka tsaya ƙyam, ka yi zikirin da ake yi, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd, da dai da dai ya zo dai da sigogi daban-daban, hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. To kaga a tsaye kake kyam, kowane kashi ya koma inda ya fito, saboda ka lankwasa ka dago. Sannan sai ka tafi kai sujjada, ka dago daga shi ta kai tasbihin sujjada ko kuma kai addu'a cikin sujjadarka, sannan ka dawo ka zauna. Idan ka zauna nan ma to akwai abin da ya shafi zikiri ko addu'a na tsakanin sujjadin nan guda biyu, sannan ka yi ka ƙara komawa, ka ƙara yin zikirin sujjada ko addu'a, sai kuma ka dawo sai ka sake zama, ko kuma sai ka miƙe tun da za ka ci gaba da kawo sauran sallolin. To nan ma sai ka yi abin da ka yi. To kuma sannan idan ka yi raka'a ta biyu sai ka zauna ka yi tahiya. Akwai salati da ake ce salatul Ibrahimiyya, to sai ka yi ta, sai ka nemi tsarin Allah. Idan kamar sallar asuba ce, ka ga raka'o'i za wannan raka'a biyu za ka yi, to wannan tahiyar ita ce tahiyar ka ta ƙarshe, ba ta farko sai ta ƙarshe. Don haka sai ka nemi tsarin Allah daga ababen nan guda huɗu, daga wutar jahannama da azabar kabari da fitinar rayuwa da ta matattu da kuma azabar abin nan jahannama, ko na ambata ko wani fitinatul mahaya wal mamat, fitinar rayuwa da matattu. To ka nemi tsarin Allah. In ka ga dama ka kara da addu'o'i, in ka ga dama saboda haka tsaya haka, to sai kai sallama, shikenan, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ka gama da wannan sallar. Idan kuma sallar azhar ce ko kuma sallar la'asar, to ita kuma sai ka yunkura, kun ga sai ka tashi, sai ka sake kawo raka'o'i guda biyu da karatun Fatiha kadai ko kuma karatun Fatiha da sura, su ma kana iya, babu laifi. To sannan kun ga a tahiyya ta farko in kai ta miƙiya za ka yi ka tashi, ba za ka yi waɗancan abubuwan da neman tsari ba sai a ƙarshe. Ita a ƙarshe ake yin ta, daga ita sai sallama. To saboda haka a nan sai ka yi. Idan mai raka'a uku ce, to kun gan kai raka'a biyu za ka zauna ka yi tahiya, daga nan ka miƙe ka ci ko ɗaya, sai ka yi kamar yadda aka ambata ɗin nan, ka yi tahiya, ka yi salatul Ibrahimiyya, sannan ka nemi wannan tsarin Allah ta'ala daga abubuwan nan guda huɗu, sai ka yi sallama. To wannan a taƙaice shine abin da zan bayyana maka. Ko wannan ma dai ai an ci a ce biya aka yi, ko ba haka ba ne? To amma sadaka ko an ci bulis, an ci sadaka. To wannan saura kuma a tafi a samu su malam Muniru, yawwa, a same su a islamiyya, a tambaye su su malam Isa, to za a ji sauran bayani insha Allah. To wannan ya ce wanda da kai za mu tsaya. Assalamu alaikum, Allah ya gara malam lafiya. Tambaya ta shine, malam, sau da yawa zuciyata tana raya min na yi abu, wannan abun kuma ba mai kyau ba ne. To malam, idan bai yi wannan abun ba ina da zunubi? A'a, ba ka da zunubi idan baka aikata ba. Kuma mutanen kirki su Allah yake jarraba da irin waɗannan abubuwa, haka malamai suka tabbatar. Mutumin kirki za ga yana samun jarrabawa da irin wannan, saboda Allah ya jarraba ƙarfin imaninka, za ka fandare ko kuwa ya za ka yi. Don haka da kaji irin waɗannan abubuwan sai ka dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaitan ne yake sai wasa da hankalinka, yake zuwa da ya riya maka kaje ka aikata ko kai sabon Allah, to zaka kore shi yanzu yanzu nan zai guri ya barka. In Allah ya ko ba za ka aikata ba, kuma rashin baka aikatan nan ba To Allah ba zai rubuta maka wannan laifin ba. Wallahu ta'ala alam. To nan za mu fara, sai Allah ya kai mu gobe da izinin Allah. Wa billahi ta'ala tawfiq.